Labari da ɗumi-ɗuminsa, Babban Bankin Ƙasa Najeriya ya yi amai ya lashe, inda ya umarci bankunan ƙasar gaba ɗaya da su ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗin ₦500 da ₦1,000. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don jin cikakken rahoton. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Babban Bankin Ƙasa Najeriya wato CBN ya buƙaci bankunan ƙasar da su fara karɓar tsaffin takardun kuɗin ₦500 da 1,000 daga hannun kwastomomi. Osita Nwanisobi, mai magana da yawun babban bankin ne ya bayyana haka a ranar Juma'a, inda ya bayyana cewa bankunan za su iya ajiye duk wani kuɗi da bai gaza ₦500,000 ba. Wannan ci gaban dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna ɓacin rai a faɗin ƙasar dangane da ƙin amincewa da umarnin amfani da tsoffin kuɗi da Shugaba Muhammadu Buhari ya ayyana a matsayin sun tashi daga aiki. A yayin da yake wa 'yan ƙasa jawabi, Shugaba Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su miƙa tsofaffin takardun kuɗinsu na ₦500 da ₦1,000 ga CBN. 'Yan Najeriya sun yi dafifi zuwa manyan bankuna na ƙasa da ke jihohin ƙasar don ajiye tsofaffin takardun kuɗaɗen nasu. A yanzu haka akwai dubban jama'a a ofishin Babban Bankin Najeriya wato CBN da suke ƙoƙarin yaya za a yi su mayar da tsofaffin kuɗaɗen nasu, bisa umarnin da Shugaba Buhari ya bayar, don kada su zo su yi asarar dubban kuɗaɗen nasu. Yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku bidiyon irin yacce mutane suka yi dandazo a babban bankin ƙasa CBN don su mayar da tsofaffin kuɗaɗen nasu banki don kada su zo su yi asara, tare da jin ra'ayoyin mutane da irin da jin ko sun gamsu da yacca CBN ɗin take karɓar kuɗaɗen nasu ko kuma wani hali ake ciki. Insha Allahu ku biyo mu a cikin, ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Alkhairat TV yanzu haka don ganin wannan bidiyon.
500, 700 na haka ne wani abu masu 20 20 ɗin ma babu.
Bismillah. To, suna.
Sunana Isa Ahmad.
To, za mu so mu ji menene abin da ka zo yi, ya ake ciki.
Gaskiya wannan tsari da aka zo mana da shi ban gane ba, saboda tun ƙarfe 8 na safe na zo nan gurin, har yanzu ba wa labari, ba alamun cewa shi. An ban lamba kuma lamba ko kai ram kai na bai lamba. Amma sai dai mu ga wasu sun zo da buhun kuɗi da kuɗi da yawa sun shiga muna kallo. Amma ba mu san wannan kuɗi na suke shiga ba.
To, jiya wani matsayi ake ciki ya kuma?
Kuma mun da muke ciki ya mu ce komai mun ba wa Allah kawai. Amma asara muka yi, Allah da ya ga zuciyar mu. Daga wannan da yawa muka zuwa ko ina gaskiya wannan abu da aka bayar da kawai mu ce Allah ya saka mu kawai.
To, mun gode.
Suna ya Tijjani Bala. Gaskiya muna nan muna ta layi, muna ta abun nan wasu waje ai yayi yawa. Da ƙarshe ma dai samu damar shiga ba dama. Ana cewa sai gobe ba ni na ranar muna suka da mutane. To ga wannan dai muna ta roƙo Allah lamarin sa abin da hali yayi. Muna nan muna
Kai ka je ƙaramin banki na?
Ban samu damar zuwa ƙaramin banki, amma dai insha Allah gobe nake sa ran Allah.
To, tun kamar yaushe kake wajen?
At least gaskiya tun kusan ƙarfe 5 haka na safe.
Na gurin da mutane a bakin gate ɗin a cunkushe. Daman babu wani tsari na shiga da abinci.
Gaskiya dai ba wani tsari da aka yi. Kawai dai gashi nan da ana ɗaukar sunayen mutane, wasu ana cewa sai Allah ya kai mu gobe insha Allah za su zo su shiga, ana kiran suna ana tambayar su suna.
To, wani tsari suke bi wajen ɗaukar suna?
To tsari dai wanda ya ka yanko abin da ka je gurin kafin ka yanko fom.
an ciro ma kuma aka ciro ma sannan sai ka zo ka kai complete ɗin banki sai a tafiya ta.
To mun gode.
Ka shirya? Ga ka da jakun na
Ga shi nan da jaka kan babur jaka a tsaye. Kuma so mu ji suna, me yake faruwa?
Sunana Muhammad Bello.
To menene abin da yake faruwa?
Wallahi gashi nan dai abubuwa ne ba daɗi. Kowa yana jin ciki bisa yanayin da ake ciki na ƙarancin shiga da ake samu. Sun ɗauki tsari ne wanda gaskiya ba zai taɓa samun ba, zai taɓa ba da mafita ba wa al'ummar da suke gurin nan baki ɗaya ce kowa iya samu damar da shiga da kuɗinsa. Saboda yanayin cunkoso kuma da yanayin rashin tsari ingantacce wanda kowa zai samu damar da zai kai.
To kamar wani tsari ne?
Ya suke?
Na farko, mutanen da suke gurin sun yi yawan da ba za su iya shigar da kuɗinsu ba lokacin da ya cancanta, saboda tun safe kaga ake layi. Daga baya ma sun zo sun yi wani sanarwa cewa ma kowa ya koma branch ɗin shi ya shigar da kuɗin shi, amma kuma ma babu wani takamaiman labari na gaskiya wanda za a tabbatar da cewa wannan magana da suka faɗa gaskiya ce.
To Hajiya.
Hajiya.
To Hajiya, kina
Na ce bai kamata a ce iya Central Bank ne za su karɓa wannan kuɗi, saboda akwai wasu wanda suka zo daga neighboring state. Ya kamata a ce a Commercial Bank ne za a karɓa wannan kuɗin. Yanzu kowa ya zo sun ce less than 500 ba za su karɓa ba. Mai dubu yanzu ni kuɗi na 440,000, sai dan koma banki.
To su nawa suka ce za su dinga karɓa?
Wai daga 500 sama, wanda bai da 500 kuma fa a ƙasa kai, 500 ƙasa. Ai wannan ba su kyauta mana ba wallahi, mugunta suka mana kuma wallahi Allah ya isa.
Ke daga ina kika zo?
Ni a nan Kano nake. A cikin Kano nake, kuma wannan kuɗin nan ni a kenan aka yi. Ban sani ba sai na je na yi kashi da shi, yanzu gashi ya zama mai.
Mu da wani abun ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwata kwata abin da yake kula gaba da ne mai POS ne, abin da ya 32. An zo an ce koma banki na First Bank, na koma sun ce ba su da commission. Na dawo na ɗaya sun ce ɗaukar suna ne sai ka ce kafin an ce ba sunanka. Ka ce abu an ƙi karɓa, ka kawo banki an dawo da kai CBN, ka dawo CBN ɗin an ce ba za a karɓa ba sai gobe, kuma sun ce gobe last ne. To ya za mu yi da kuɗi? Mu to wannan abin muna kiran mahukunta su ji tsoron Allah, su dubo abin nan, su sa ma'aikata isassu da idan an zo an kai miliyan ya isa a karɓi na kowa a canza masa a wuce. In dai Allah suka nufa kuma suna sa Allah ya shiga lamarin. In ba haka muka dinga buga tabace da mutum. Na rantse Allah sai ya kace kace na jira da biya na.
Gaskiya ne.
Wallahi na ci addu'a Allah ya kawo za su idan ba su tsoron Allah.
Allah ya Gaskiya ne, ni ma nan POS nake yi daga yanzu ma daga rana nake. Sakamakon haka na zo da 322,000, amma na zo sai ake cewa koma main branch ɗin mu za su karɓa. Daga baya kuma suke cewa ba kowanne banki ne zai karɓi kuɗi ba, kuma ni banki na UBA ne. Sakamakon haka da Allah ina roƙon Allah da ma'aikinsa, abin da aka yi mana Allah ya saka mana. Allah ya
To sun gaya muku da wani banki da wani banki ne za su karɓa?
Eh, sun ce GT, Jaiz, Zenith. To amma sai nake jin cewa ba za a karɓa a UBA ba, kuma ni banki na UBA ne. Tun ranar Litinin da ta zo na je na ce zan ga kuma suka ce ba za su karɓa ba. Gashi yau kuma muna Alhamis, kuma gobe ne kaga idan ba a karɓa gobe idan zan ina zan kai kuɗi, kuma POS nake. Ni daga Dawakin Tofa nake.
A nan ne a bari a gama da shi.
Ai magana za mu yi musu.
Ba sa karɓa. Sai su ce ba ba su gobe shi karɓa ba.
To malam
Wannan ina ganin ka da
Wannan kuɗi ya zo tun asuba na zo nan gurin. Ga shi yanzu mun zo sun ce mana duk wanda yake da kuɗi ƙasa da 500. Ogan su ne fito ya fito ne da kuɗi ƙasa da 500, gobe ta bankin sa za su karɓa. Duk wanda har ƙarshen wata. Duk wanda yake da kuɗi kuma sama da 500 sai ya zo nan biyan. To kuma a wannan gurin muna layi muna ganin wasu ana wuce da su yan alfarma a shiga da su. To kuma
Kuna tsaye kuna shiga
muna layi ba wani goma tashi hankali. Mun faɗa musu mun ce ga abin da yake faruwa, ba su gyara nan ba. To mu gobe kuma za mu sa ido ga zuwa goben, tunda sun ce bankuna za su karɓa, in bankuna sun karɓa to wallahi hamdu. Mu kuma gobe sun faɗa sunan mu, za mu dawo gobe nan bankin. Sai su mu.
To ka ce tun da sassafe kamar ƙarfe 7 kake. To gobe ya za a yi, yaushe za a shigo?
Gobe za mu shigo sabon da muka shigo da sabon haka muka dawowa.
Saboda ko wanda a list din da ka faɗa a wasu ɗin in ka ga banki sai ya karɓo nan 500 ba su da nan gurin ba. Mu za mu zo saboda shi za mu fito da safe da kira nan mun bayanan mu shiga. To ni na nan 224 a list ɗin. To amma gobe muke sa rai a ba abin nan abu nan.
Sai wannan.
To. Daga ina ka zo?
Saboda an ce CBN, mun zo CBN, mun bi layi da layi a CBN. Shi ba su tun safe har yanzu ba mu. Sun ce mana mu je muna mun je First Bank ce na branch, sun ce su ba san wannan labarin ba. Saboda haka kuma ka ga mu adalcin da za a mana, su suka ce mu kawo CBN, mun kawo CBN ba. Mun zo sun bar mu a waje tun safe, sun san da muka yi mutum ba suka saka ba. Amma a gaban mu za a zo a shiga da kuɗi, a shiga yan alfarma su yi aiki, mu muna da namu. Mun zo mun tsaya an ki karɓa.
To ga wani ina gani da takarda. Za mu wannan ta ce, yaya abin yake faruwa ne?
Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Umar wanda ya zauna a Warjan Lemo. Mai sana'a a kasuwar Wafa. Wannan takardar da kake gani, na yi request ne na kuɗi. Na yi sun tura mini email dina da BVN dina da tracking number da komai. Suka ce to idan kai wannan za su tura ma email. To an tura mu. Ga shi na yi printing tun jiya dai nake harkar nan, tun jiya ƙarfe 9 har yanzu 5 na yamma, ina ta ƙoƙarin an yi min approval cewa ma ni za a karɓi kuɗin nawa. To amma shiga cikin ne ya gagara, ba ma hanyar da za ka samu ba ka shiga wajen, barantana ma haka je ka yi submitting din wannan rasin da
To yanzu da ake
To mataki tunda dai mun riga mun shiga, mun riga mun da kuɗi a hannu, ga mu kuma abu sai abin da Allah ya kuma sai da gwamnati sai kana tarayya su ba tsaki da tsaki a kan harkar, sai ka ƙara lokacin da za a wani kuɗi, tunda dai ka ga yanayin yadda kuɗi sun sa muke a gashi an yi approval ɗin ma kuma abin ya gagara.
Masu kallo, kuga yadda take kasancewa.
To alhamdulillah, masha Allah, wannan shine halin da ake ciki a halin yanzu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV don ci gaba da kamo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Tare da fatan idan ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan ta Alkhairat TV, sai kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa. Da fatan Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan wahalhalu da al'ummar ƙasar Najeriya take sha da sakamakon canjin kuɗin ƙasa da aka yi. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin. Assalamu alaikum.